Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Wata Alƙarya, kashi na 20. Littafin Rabi'a ta Adamu Shitu matar Usman Lungin ta wallafa. Masu sauraron, ba za ku manta ba, mun tsaya ne a inda Mujahid yake cewa ina taɓawa ake don an fara filasta inda aka gama. Yanzu ko za mu ci gaba. Da suka dawo bakin motar ne Daddy ke cewa, "Yaya, guri dai yayi kyau ko?" Baba ya ce, "Guri sai dai mu gode wa Allah. Kuma wannan abu yayi kyau." Kawun ya gyara tsayuwa ya ce, "Na san dai nan ai zai ɗauki mutum sama da 20 idan an kammala." Ƙwarai kuwa, ko da yake na ji shi har yanzu bai ce ga abin da za a yi ba. Kawun ya faɗa, su duka suka mai da hankalinsu akan Mujahid. Ganin ya zama dole ya yi magana ya ce, "Kowa ya shawarce shi ya fi ƙarfafa akan ya zuba furnitures ɗin. Kuma ni ma hakan ya kwanta min a rai." "Masha Allah," kawun ya faɗa a yayin da ya ja ajiyar zuciya gami da jin daɗin amsar da ya samu daga bakin Mujahid. Komai idan aka yi shi domin mutum ya zama dole a tuntuɓe shi a ji ra'ayinsa, saboda haka mu kanmu nan zaɓin mu ya yi harkar furnitures ɗin. Yanzu kafin a ce an kammala aikin nan, dan injiniya ya ce ba za a wuce ƙarshen watan April ɗin nan ba. Saboda haka ni kuma zan yi ƙoƙari na nemi duk hanyar da kaya za su zo daga Italy da kuma Dubai. Amma idan kai ka ga akwai wata hanya da ka sani ta al'amuran shigowa da kayan, ka iya min magana ko ka bincika ka gani zuwa nan da kwana 2, don haka san ni bana son ɓata lokaci. Ya jinjina kai ya ce, "Ai Daddy, ai mai wuya kawai saboda yin bincike zai ja lokaci." To shikenan, insha Allahu komai zai kankama. Kuma duk akwai abin da nake son sanar da kai. Mujahid ya dube shi da sauri domin gani yayi kamar wani abu zai faɗa masa na jan kunne ko faɗa, sai ya ji ya ce, "Batun zuwa umara, kai da Ruƙayya ku shirya wa kanku lokacin da za ku je. Shin a cikin azumin nan zai kama ne na wata 2 a gabanmu ko kuwa kafin azumi?" Murmushi Mujahid yayi ya ce, "Daddy, cikin azumin mu yi sallah a can yafi." To masha Allah, Allah ya yi jagora. Allah ya saka da alkhairi Daddy, ya kuma ƙara girma. Allah ya ƙara girma. Bai ce masa komai ba, ya dawo da hankalinsa wajen yayan nasa ya ce, "Wajen nan ina so ya zama kafatanin yaranmu, ‘yan uwa na nesa da na kusa, za a zaƙulo su masu hankali ciki, waɗanda su suka gama makaranta ba su ci gaba ba ko ba su samu aiki ba, duk a zuba su a wannan wajen. Zan ajiye su musu albashin shekara guda wanda zai kama naira 25,000 biyar har wajen ya ƙaru ya dawo biyan su da ribar da ake samu. Ina fatan tsarin yayi, yaya." Baba ya ɗan jinjina kai, "Tsari yayi, sai dai abin yayi yawa." Bai yi yawa ba. Mutum 20 a ce za a ɗauki albashin tsawon shekara ɗaya, kowanne 25,000 biyar, insha Allah ba za su yi yawa ba. Domin akwai kwangila da na amsa sama da biyu, wacce idan abin da na samu a ta farko ta isa a gina wannan wajen a zuba kaya a ciki. Sannan na ajiye wannan kuɗi na albashi, wacce kuma zan samu a nan gaba ita kuma ta ninka wannan. Yayan ya jinjina kai ya ce, "Masha Allahu, haka ake so. Abin da ka yi kuma Allah zai ci gaba da rama maka. Allah ya saka da alkhairi." Baba ya waiga wajen Mujahid da yake ta kallon agogo, 11 saura. Yanzu ya ce, "Kai, sai mu je kasuwar ko?" Ya wurgo musu idanuwa yana duban sa, ya ma rasa me zai ce, da ƙyar ya lulluɓo ƙarya ya lafta, "Zan ɗan je a yi wa motar juye ne baba." "Ko ba damuwa, har na zo gida mu tafi mu fita." "A'a, je ka abinka, na hau babur, ina na tafi. Rana ta yi mota go slow." Wata sansanya ajiyar zuciya Mujahid ya yi, sai dai ya fi so a ce ya tafi saboda kada a tuno da wani abun da za a kawo masa matsala. Saboda haka da kawu da baba tare suka koma, shi kuma tuni ya sukwane hanyar Dabai don zuwa wajen amaryarsa, har da yi mata siye-siyen kayan ice cream da wasu biskit masu daɗi da alawowi. Ya kuma kansa a cikin gidan ya 11:20 daidai. Duk abin da ya ci sai da ya zazzaga, saboda haka ya san yau dai ɗakin abincin Maryam ta dinga ajiye masa farantai na soye-soye da dafe-dafe. Suka ci tare har da duba ba wa juna a baki suna murmushin jin daɗi. Bayan sun kammala cin abincin ne Maryam ta ƙara tsara wanka.
Wasu kayan underwears ta sanya fara mai shara-shara wacce komai nata a bayyane yake a idanuwansa. Ta dawo ta zauna yana wasa da wayarsa. Wani tunani ne ya ji yayi a wajen aiki ya sanar da ita a lokacin da ya sace kallonta ya haɗiye wani mugun yawu. Wani tunani ne wannan? Tunani ne akan na siye miki babbar waya wacce za mu ke yin chatting, ko ya kika gani? Zan fi jin lafiyar ki akai akai. Murmushi ta yi tace, hidimar ba ta yi yawa ba? Nace ka amshi wannan kuɗin ka ƙi. Ya ɗan ɓata rai. Ba lissafin yawan hidima nake yi miki ba ko ƙarancin ta, kawai ina shawartar ki ne akan tsarin yayi miki ko a'a. Cikin wata siririyar murya mai cike da jan hankali cikin shagwaɓa tace, yayi min my sweetheart. Ya ɗan yi murmushi gami da riƙe hannuwanta. Bana son ki dinga ganin girman duk wani abu da zan yi miki, domin har yanzu ina ganin akwai guraben da ban cike miki ba. A'a wallahi ka cike min komai, ta faɗa da sauri ya jawo ta jikinsa. Idan har zan ji na cike miki kowane gurbi, kenan bani da sauran kyautatawa a gare ki. Ta girgiza kai. Ba haka nake nufi ba. Haka nake nufi mana. Haka kike nufi mana. Wai baki san cewa ni ne uwa da uba da yaya da komai naki ba? Na sani. To idan kina da buƙata ki sanar da ni. Idan na yi niyyar yi miki wani abu, kada ki nuna min yayi yawa. Ki nuna farin cikin ki kawai idan na kawo. Da kanta ta ƙara narkuwa a jikinsa, shi ma haɗe ta yayi a ƙirjinsa. Gaba ɗaya ya samu kansa da fitar da wata irin nannaniyar jurayyar murya. Ina son ki Maryam, ina son na kasance tare da ke. Ina son ka da yawa yayana. Ita ma muryar tata ta sarƙe. Daga wannan lokacin wata wuta ta ɗauke daga jinsu da ganinsu. Suka manta da komai, suka hau nuna wa junansu tsananin soyayyar da take cikin zuciyoyinsu. Al'amari ya kau domin amarya da ango sun samu nutsuwa da kwanciyar hankali da dangoginsu. Ango da ya yarda da amaryarsa a tun fil azal, ya kuma ƙara yarda da ita a yanzun haka. Ita ma ta yarda da angon nata, gwarzo ne, ba a iya fuskar kyawunsa yake ba, har a gwaninta da iya soyayya. To bayan Allah gwangwajewa da baiwar da Allah ya yi masa da gamsar da mace. Ba su suka tsarkake kan junansu ba sai da za a yi sallar azahar. Shi ya taimaka mata ta gudanar da komai, sannan ya sanar da ita hanyoyin da ya kamata ta bi don rage raɗaɗin da take ji. Sai da kuma ya nutsu sai musu girkin rana, suna zaune suna hirarsu ta nishaɗi, sun manta da wani abu wai shi damuwa ko tunanin afkuwar wani abu a rayuwarsu. Sai kana ta min bayani, ta ya aka yi ka sani? Ya ɗan yi shiru yana duban ta domin ya manta da akan me take batun. Bayani na meye fa? Ta murmushi. Ka ce na shiga ruwan zafi zan samu dama dama, kuma na aikata haka na samu ɗan dama dama. Shine tun ɗazu nake ta mamaki. Ka taɓa aure ne? Da fara gabansa ne ya faɗi. Daga baya kuma sai ya samu dauriya ya ce, a'a kawai dai ina zaune da mata a gidanmu. Na gaya miki ne ni namiji ne a gidanmu fa. Ni ne namiji a gidanmu. Ta girgiza nan. A nan kake ji imana, ya faɗa gami da basarwa ya dubi saman roba silin ɗin ɗakin. Amma Hausa ba sa irin waɗannan maganar a tsakanin yara ma ko da mata ne. Sai dai ban san ko a nan ba. Ni ma ba a gabana ake yin zancen ba. Fahimta nake yi. Kamar yaya? To fa ta kai shi maƙura. Ito ko a waya zan ji, ko kuma ana hirar wasu jikokin gidan, ko idan za su yi aure ana nanata musu zaman a ruwan zafi. Shi yasa na fahimci komai. Da kuma na nemi ƙarin bayani wajen masu aure na ƙara fahimta. Ba ka ga shi yau ya amfane ni ba, baki ga yau shi ya amfane ni ba? A ƙwarai sosai ni na gani. Ni na shaida hakan. Ni ma na sani domin ina ji a littafi. Ya yi shiru yana duban ta, ita ma kallonsa take tare da wani ƙayataccen murmushi akan fuskarta. Yaushe kike so na samo mana hutu daga yau? Ta faɗa kafin ya kai ƙarshen maganarsa. Murmushi ya yi gami da cewa, ba dai yau ba, ki zaɓa mana rana mafi dacewa, ni kuma zan yi ƙoƙari na nemar mana batun za mu kwana muna nuna wa junan so.
Ka shirya koyaushe ne yayana, ina son na kasance tare da kai fiye da yadda kake tsammani. Jinjina kai. Ba ni kwana 2, da yardar Allah zan shirya tafiya wacce zan dawo mu rayu da juna ba tare da tsangwama ko katsewa ba. Na ji daɗi mijina, ya yi dariya. A wannan ranar ya sha bacci a gidan inji tun safe har kusan ƙarfe 3 sanda zai tafi ce ta ce ya kashe mata domin ita bata da buƙatarsa. Karatun littafi za ta ci gaba da yi ba kallo ba. Ya kashe wayar ya sanar da ita idan da hali idan ya samu damar dawowa da daddare zai zo ya kunna masa ya tafi. Ya tafi har lokacin cikin zuciyarsa yana takaicin rabuwar shi da ita, yana jin tsananin raɗaɗin rashin ta a tare da shi. Kasuwa ya je ya samu komai na tafiya yadda ya kamata. Abu ɗaya ne bai manta da shi ba, siya mata wayar hannu wacce za ta yi amfani da ita su dinga chatting ɗinsu a koda yaushe. Yana jin ɗuriyarta. Saboda haka wayar a shagonsa ya sa ta yi caji saboda shagon na da wutar maja da ake yi. Yana so ta cika kafin lokacin tafiyarsa, sannan yana gyara masu al'amura na shagon na yau da gobe, yana duba abubuwa da za su iya nema. Ya dubi ɗan babban cikin yaran nasa, nawa aka ba wa Stella? Stella ne. Ta zo ta amshi 50,000 ɗazu. Ya jinjina kai, ta shigo da kayan da tace za ta shigo da su. Ta ce sai da safe. Idan ta zo ka sanar da ita ta tsagaita kawo su tukunna. Sai ya ce ba mu da indomi ɗin fa. Bai wuce saura katan shida ta rage mana ba. Eh, kawai akwai tunanin da na yi zan je kamfanin da kaina ne. Na yi mata waya don kada ta zo da kaya. Ina son zuwa Lagos a gobe gobe ko jibi, zan yi wa baba magana yanzu, Allah ya sa bai tafi ba. Ina ga yana nan bai tafi ba. Mujahid bai sake cewa yaron komai ba, ya miƙe ya je singa inda mahaifinsa ke zama. Bayan sun gaisa da sauran abokai sai ya duƙa a can gefe. Dama na zo ne na gaya maka cewa akwai buƙatar da na je Lagos a satin nan. Ya ɗan kalle shi, me za ka yi a can? Baba, na yi lissafin samun kayan can zai fi na samun riba, kuma na samu wani wanda yake samun kayayyakinsa a kamfanonin, don haka a wannan karon na ce zan bi shi mu je na fara gani. Baban nasa ya jinjina kai, hakan ma nasara ce, Allah ya yi jagora, sai ka sanarwa da kawun naka. Kai. Mujahid ya ɗan sosa ƙiya domin yana shakkar tunkarar Daddy da wani batun na barin garin nan. Ji yake yi da shi kamar wani gani yake kamar idan ya tafi ba zai dawo ba. Don haka idan ya ce zai yi tafiya sai ya yi ta kawo masa wasu uzururruka. Da wai har na je na dawo ba tare da ya sani ba. Wani kallo da baban nasa ya yi masa ya ce ya haɗiye sauran abubuwan da suke cikinsa. Har ka je Lagos ka dawo ba tare da ya sani ba? Me kenan ka yi? Kana ganin ka yi masa adalci a matsayinsa na mahaifinka? Ka tashi ka je ka same shi kamar yadda ka same ni ka sanar da ni. Jikinsa babu ƙwari ya tashi daga babban mahaifin nasa ya koma shago ya tattara nasa ya nasa sai gidansu. Kai tsaye wayar jikinsa babu ƙwari ya tashi daga wajen. Kai tsaye wayar ya je ya ba ta gami da saita masa duk abin da ya kamata. Sai ta murna da yi masa godiya da neman masa buɗe wajen Allah. Daga nan da ya tashi ya zo gidansa sai ya ce Rukayya ta shirya domin su je gidan, yana so za su yi magana da Daddy. Sai a mota yake sanar da ita tafiyar da zai Lagos. Ta baƙunci sanin abin da zai yi a can ɗin ne ya sanar da ita. Kuma ya tabbatar mata tafiya ce ta kwana 2 kacal, ba zai jima ba. Da daɗin baki ya kwantar mata da hankali da cewa ta ce to sai dai ta zo ta kwana a gidansu. Wannan ba matsala ba ce, ya ma fi masa kwanciyar hankali. Matsalar Daddy don haka da ya tunkari ɗakinsa na hutawa a lokacin shida Rukayya sai ya je gabansa na faɗuwa. Su duka suka duka suka kwashe gaisuwa, yana kishingiɗe a kan kujera yana ɗan cire kayan tufa da lemu. A ƙatuwar plasma bango ya zuba wa idanuwa yana kallon da fahimtar abubuwan da ke faruwa a duniya na labaran BBC. Sallamar su ya amsa kawai da suka zauna. Rukayya za ta yi masa shagwaɓa sai ya dakatar da ita a zuwan ta jira ya gama ƙarasa jin abin da yake saurara. Bai ko kuwa dawowa gare su ba har sai da aka tafi talla. Sannan ya ce, ku ne da daddare haka? Mujahid ya duka ya ƙara gaishe shi, ita kuma uwar rankon ta sa sai ta ce, Daddy, wallahi ka rage sona yanzu, idan kana kallon labarai ba za ka kula ni ba.
Ya ɗan yi guntun murmushi ya ce, ke so kike son yayi yawa? Ga son da ɗan uwanki yake miki, ga nawa, ai sai ki sangarce. Ji yadda fa kika yi kumatu, me kake bata ne? Kunya ce ta kama Mujahid, sai ya ji dama ya ce ta shige ciki ta bar shi shi kaɗai. Wannan murmushin bakan damiyar kawai Mujahid ya ɗora akan fuskarsa yana sunkuyi da kai ƙasa cikin matsananciyar kunya. Ni dai wallahi Daddy ban ji daɗi ba. To ki yi haƙuri, ni ma wasa nake yi miki, labaran ne idan ya wuce ni anjima zan tara na ƙara saurare. Kin ga kuwa yanzu da na gama, idan na tashi ba sai na ƙara waiwayensa ba. Ya kike, kuna lafiya? Ta amsa, Daddy lafiya ƙalau. Wai ka ji yaya tafiya zai yi Lagos. Ta sanar da shi a lokacin da Mujahid bai zaci za ta yi wannan aikatar ba, sai da ta rage masa aiki. Ya buɗe baki yana duban Mujahid, Lagos ka yi me a can? Daddy wallahi dama kamfani nake son na je mu joining da su, yadda za mu dinga samun kaya har mu dinga samun riba yadda ya kamata. Har kwana nawa za ka yi a can ɗin? Ai bai wuce kwana 2 ba, abu ya yi tsauri ne ma zan wuce hakan. Daddy ya yi shiru gami da dubawa Mujahid ɗan idanuwa, shi kuma Mujahid ya kasa danne ransa ya fitar da abun rashin gaskiya daga fuskarsa. Ya fitar da rai cewar Daddy ya gama gano shi, sai ya ce hakan ma wani abu ne tunda zaka buɗe ido ne, amma a me zaka je? A jirgi ne? Ka yi booking ne? Ko kuma kai tsaye zaka tafi? A'a, kai tsaye Daddy, jibi ne nake son tafiya. To masha Allahu, na ji daɗi. Ina son ka mayar da kai sosai akan harkokinka. Saboda saka kai da har horancewa gami da jajircewa shi ke kai mutum ga nasara. Musamman muna ta yi maka roƙon Allah akan samun ɗaukakar ka. Ina son ka zama hanshaƙin attajiri a garin nan, kuma babban ɗan kasuwa. Na gode Daddy, ya faɗa cike da jin daɗin lafazin Daddy nasa. Kamata ya a ce ka wuce kwana 2, domin na san a iya kwana 2 babu abin da za ka yi ka yi sati guda cur. Yauwa Daddy, ka gane tagon. Kana zagawa da kuma abubuwa dudubawa, ko da wani abu ka hango a can kaga za a samu alkhairi. Ka yi min waya ko a hannunka, ni zan tura maka ko nawa ne a samo shi. Na gode Daddy. Yau kam shi Daddy ya wanke shi tas. Ya ji daɗi game da yi masa farin ƙarin da aka yi. Don haka sai ya ce shi ne ta ce ita kai sai da ta zo nan ta zauna. Na ce ni ma sai hankali na ya fi kwanciya, hakan yayi kyau. Allah ya nuna mana. Suka shiga ciki gidan aka taɓa hira, ba su suka baro gidan ba sai wajen 9. Ya hau online domin ya gana da sahibarsa, ya gama magana ta cewa na ji ka shiru, wataƙila ko aiki ne ya riƙe ka. Idan ka dawo ka yi min waya sai na dawo online ɗin. Shi dai fatan sa ya ji ta lafiya, don haka bai yi wayar ba sai ya tsara mata kalamai masu tsara zuciya ya tura, sannan a ɓangaren sa ya share kuma sai ya yi saving ɗin lambar ta. Ba iya lamba ake gani ba saboda gudun kada Ruƙayya ta gani ta tsargu. Kowane rai so ne ga mai shi, kamar yadda nawa ran ke mararin ganin ki, mai buƙata da jinki, mai sauraro daga gare ki. Ina tare da ke domin ɗimbin farin ciki na. Ina nan zan kwana da ke a kwana kusa, my lovely wife. Abin da ya tura kenan, ya kuma saka alamar bakin sumbata kenan. Sai ya kashe datar ya yi wanka domin shirin barcin, domin a kallon da yake yi wa Ruƙayya ya san tana da muradinsa, don haka ya saka ransa zai yi ƙoƙari ya yi abin da za ta taɓa gano shi ba. Washe gari bayan ya karya sai ya buɗe wayarsa da zumman ya ji lafiyar iyalinsa, sai saƙonta ya gani wanda aƙalla tun kusan ƙarfe 3 na dare ta turo shi. Yini da rana ruhi yana rayuwa ne domin ya jiraye ka. Kwana da wata ko sati ba za su gusar min da kishinka ba. Ka dawwama da ni shine fata na mijina. Ta tura masa ita ma da nata alaman baki na kiss. Ikon Allah, kun ji fa abin ta tura alamar baki ne, sai ku dage. Wani ɗan jillo ya yi saboda masifar jin daɗi kalaman. Bai sani ba idanuwan Ruƙayya na kansa. Lafiyarka kuwa? Ta faɗa ba tare da zargin wani abu ba. Ya nutsu wuri alert ne na gani na miliyan 2. Ta ce daga waye? Ya yi dariya, wasa nake yi. Ta za tsaki gami da cewa gaba da kwashe kayan da suka yi kari da shi. Ya bi ta da kallon tausayi. To wai ma tausayinta zai ji ko na Maryam ko kuma nashi a duk lokacin da asirinsa ya tonu? Wallahi na zata wani abu ne daban, ta faɗa a lokacin da ta fito. Baya komai, kawai tsokanar ki na yi. Bayan ya shirya sai ya wuce. Kai, Allah ka raba mu da sharrin maza. Wajen Maryam nan ma suka murje soyayya iyaka yadda ya kamata. A yau bai kai 3 ba, iyakarsa 12 ya baro gidan. Sai dai bini bini suna chatting, yana sanar da ita manyan kalamai masu tsada da masoya da soyayya, ita ma tana mayar masa da martani. Abin da yanzu ya tsaya masa a rai, ya zama dole fa ya je Lagos ɗin nan, domin iyayensu ba su ɗauki abin da wasa ba. Don haka zai yi kwana 2 a nan garin sannan ya tafi can, a can kuma zai tafi tare da Maryam. Eh? Wani irin ƙaunar Maryam ce a yanzu ke kwance a cikin ransa, wanda har ya sake tunani a da ba don son ta yake ba ne ko yaya. Shi dai kawai yana jin wani matsanancin so mai takurawa zuciya da zuci a cikin ransa. Ya sani wannan ya samo asali ne wajen samun Maryam a cikakkiyar budurwa mai ‘yancin abar yadda ya a wajensa, domin tun daga lokacin da yake tare da wannan matsanancin son yake kuma shirin don yayi komai a kanta. Ranar Lahadi ita ce ranar da ya tanada don yin tafiya, sannan ya alƙawarta wa matarsa zai dawo ranar Juma'a, tun da ta dage a kan cewar kada ya bi ta zancen Daddy ya yi sati guda. Da ƙyar da siɗin goshi ta sallama suka yi kai ta gida. Bayan ya shiga sun yi sallama da mutanen gidansa da kuma na gidan su Ruƙayya, suka fito tare da ita. Ka fa kula min da kanka. Babu kalan 'yan mata kaji, ya ɗan yi murmushi cikin wani irin yaƙe. Mata, mata kuma ke kika damu da su. Ya yi dariya, to me zaka taho min da shi? Duk abin da kika ce in ma Lagos ɗin zan taho miki da shi, zan kinkimo miki. Sai na zo miki da ita, ai girman ki ne. Ta yi dariya. A dawo lafiya. Allah ya kiyaye hanya. Idan ka isa zan sanar da kai abin da nake so. Ok, ya faɗa gami da shiga kicin motar ya zauna. Bata bar wajen ba, tana tsaye tana kallon sa. Ya juya suka haɗa idanu. To yaya aka yi kuma? Ni wallahi zuciya ta ke sanar da ni wani abu dangane da tafiyar ka. Haka nan sai yanzu na fara wani tunanin daban. Ya ji faɗuwar gaba, amma iyakarsa zuciya bai bari ya zo fili ba, ya ce ko na fasa ne? Ya faɗa yana dubanta. Ta da kai, ban ce ka fasa ba, sai dai Allah har yanzu ina tunanin kamar ka shirya tafiyar nan ne don ka saka ta kawala. Ya ɗan yi murmushi ya ce me yasa kika ce haka? Akwai zumuɗi a tattare da kai, sannan baka alhalin rabuwa da ni farin ciki kake. Lallai Ruƙayya na da matuƙar wayo da hangen nesa, domin dukkanin abin da yake faruwa bata yi ƙarya ba, gaskiya ne. Ya shirya tafiya don ya sakata ya wala, sannan yana farin ciki da tafiyar matuƙa gaya. Ya ƙarya da kai gami da cewa haba Ruƙayya na. Idan har na ce zan saka damuwa kenan na tafi na barki kina kuka, ai bai dace ki ga damuwa akan fuskata ba, saboda ita za ta karya miki lago har ki kasa daurewa. Kuma kin ga yanzu ma irin waɗannan abubuwan suka fara faruwa da ni, tunda har za mu fara siyo kayayyaki a waje. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, ki riƙe yarda kawai da kike tsakaninki da ni, ba wai wani abu da zuciyarki za ta bijiro miki da shi ba. Ke murmushin jin daɗin kalamansa. Ɗan ƙaramar Nokiyarsa ta fara kuka a cikin motar a lokacin da yake ƙoƙarin ƙara tafiya. Ta zuba ido tana ƙoƙarin ta ga ta inda zai lalubo wayar, sai ta ga ya basar yana ƙoƙarin tafiya. Wace waya na tana ƙara a motarka? Ya saka hannu ya ɗauko ta gani gami da cewa kin ganta nan? Kullum sai na manta ta a mota. Ni kan na jima ban ganta a ban bana ganin ta. Me yasa mu gani? Ya ƙi ya miƙa mata. Ya ce to me yake amfani dama, saboda kwastoma nake riƙe da ita. Idan na dawo gida kuma bana buƙatar, don haka kawai nake barin ta a nan. Mu ganta? Ni da ka bar min ita ma wallahi ina son ƙaramar waya, kuma na ga tana da rediyo hands free. Na siyo miki irin ta, tana da amfani wannan Ruƙayya. Sai mun yi waya lokaci na nisa. Ana kiransa ya ja motar ya bar ta a tsaye da tunani gami da zulumi har ya ɓace mata daga gani. Waye ke kiransa baya so ya ɗaga a gabana? Anya abubuwa da suke faruwa a cikin zuciyata babu gaskiya? Ta faɗa a cikin ranta. Bata wuce cikin gida kai tsaye sai dai Jikinta a sanye yake. Maminta a falo ta ganta kamar wacce aka yi mata mutuwa har ya tafi. Da kai ta bata amsa, mamin ta ce, "Shi ne kika yi wani sukum-sukum, ko kunya ba kya ji ke ko?" Ta faɗa jikin mamin tana magana cikin shagwaɓa, "Ni wallahi mami, kawai zuciyata ta kasa yarda da cewa tafiyar nan ba ya yi ta ba ne da wata manufa ba. Ina ganin kamar manufar da ya faɗa ba ita bace har a zahiri." "Me yasa kika ce haka? Kar ki fara zargin mijinki." Masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mun haɗu a kashi na 21.